Allah wanda suka sa a wurin waya wuri a cikin wayan su dan yi haƙuri da Allah.
Ya dawo.
قال: وفي الباب عن عدي بن حاتم وأنس وجابر بن سمرة ومالك بن عبد الله وأبي واقد وعثمان بن أبي العاص وأبي مسعود وجابر بن عبد الله وابن عباس. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح، وهو قول أكثر أهل العلم. اختاروا ألا يطيل الإمام الصلاة مخافة المشقة على الضعيف والكبير والمريض. وأبو الزناد اسمه عبد الله بن ذكوان، والأعرج هو عبد الرحمن بن هرمز المديني، ويكنى أبا داود. قال: حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أخف الناس الصلاة في تمام. وهذا حديث حسن صحيح. واسم أبو عوانة وضاح. سألت قتيبة قلت: أبو عوانة ما اسمه؟ قال: وضاح. قلت: ابن من؟ قال: لا أدري، كان عبدا لامرأة بالبصرة.
Akwai tambihi nan. Wasu na wata ruwa fahimta ko kuskure. Wannan hadisi ba yana nuna ya yi ƙoton kurciya ba in kana liman, don wasu takfif kawai da Imamu Ibn Qayyim ka cewa rahimahullah in za ta ma'a da kitabun salam nashi ya ce nisbiya ce, takfif nisbiyun, ba wai yana nihin kayya kayya cikin minti 3 ko 4 an kara azhar a ce ai tafifi, ba shi aka ne ba. In an ka ce haka to ya saba ma abin da sauran hadisai ingantattu wanda suka taho a kai. Daka tafifi ya danganta. Yanzu misali samari waɗanda suke jini a jika, kaga minti 10 ko minti 15 da sallar su ba wani abu ba ne gare su. Amma da tijawa misali minti a ce 10 yayi, an kai 15 kamar an tsawata musu. To nisbiyun ne, ba wai kawai a yi sallah hoton kurciya ba kayya kayya. Wannan sama annabi sallam ya hadisai sun zo akan su kawai da haka mutane fahimta. Yasa Ibn Qayyim cikin kitabun salata maganganu akan fahimtar wanga hadisi. Wasu kawai su ce a to Allah a karanta inna ina kalkasar Allahu akbar, qul wallahu Allahu akbar, ce wanga ai yana abin, amma wanga ya ja sura mai aya 10 ko aya 7 ai ta magana. Duk da yake alhamdulillah an samu sauƙi saboda karatu. Haka dai gwargwado aka ne, don shi Ibn Qayyim sai ya ba da wata ka'ida kuma magana ce ƙarfi gare ta. Ya ce ai manzon rahama ya yi limanci, don rayuwar shi liman ne. To a koma a gane ba shi wa kana bil mu'mina rahima ba, azizun alaihi ma anittu. To ya sallah manzon rahama take, me ya karanta ga sallah? To ka gani ga su ba bayan 60 wa mi'a raka'a 60 zuwa 100 ya karanta ga sallah asuba. To yanzu ko wasu ma ɗari ko nuri aka karanta an tsawaita, ko an yi ƙoƙari, ko wasu ma ɗari ko ya an tsawaita da sabbi su marabika. To kadiba wanga ma'auni yana yi ta ka dai ɗin wannan hadisi yana nan wanda yake ɗin takfifi, amma a auna wanda zai zamanto ya yi daidai da shari'a, ba a yi sallah haka ba natsuwa ba, ba tsumanina ba, a cika ruku'i ba, a cika sujuda, ana wannan gaskiya wannan ba sallah ba ce. Ina so ku diba kitabu sala na Ibn Qayyim, ya dogon bayani, akwai ta hakikin sa da an kai, ina ganin wannan bugun da an kai na Bakar Abu Zaid da diba littafan Ibn Qayyim, to wani mujalladi guda babba mai kyawu an yi ta hakiki, ya diba muku ya sa muku shi, yana da kyau gaskiya.
باب ما جاء في تحريم الصلاة وتحليلها. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا محمد بن الفضل ابن فضيل عن أبي سفيان طريف السعدي عن أبي نضرة عن أبي سعيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: مفتاح الصلاة الطهور، وتعليمها التكبير، وتهليلها التسليم، ولا صلاة لمن لم يقرأ بالحمد وسورة في فريضة أو غيرها. هذا حديث حسن. وفي الباب عن علي وعائشة، وحديث علي بن أبي طالب أجود إسنادا وأصح من حديث أبي سعيد، وقد ذكرناه في أول كتاب الوضوء، والعمل عليه عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم، وبه يقول سفيان الثوري وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق أن تاريخ أبان مستملي. وكيع يقول: سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول: لو افتتح الرجل الصلاة ب70 اسما من أسماء الله تعالى ولم يكبر لم يجزه، وإن أحدث قبل أن يسلم على وجهه. وأبو نضرة اسمه المنذر ابن مالك ابن قطعة.
Wannan akwai ya ishara ga wata matsala wadda su Abu Hanifa sun saba rahimahullah masabar su, sun ka ce duk abin da yake ta'azim, wai in ka buɗe sallah yayi Allahu a'azam, sai ka ce haka Allahu a'azam, ko Allah kaga Allahu akbar ko a'ala.
أعلى.
Da Allahu akbar din ma suka ce kana isa alif da lam,
الله.
Allahu akbar, suka ce dai yayi tun da dai, amma jamhur suka ce a shine suka ishara. Wannan ya ta masaba Abu Hanifa ita ta zama shaz da wannan. Za ka buɗe a takbir ya ce miftahu sala at-tuhur wa tahrimu at-takbir, shine Allahu akbar. Wannan kuma shine jamhur suke mazahiba salasa da sauran magabata, amma kawai ce wasu Abu Hanifa ta saba, sun ce wannan ba dole ba ne, amma in so, amma in ka buɗa da wani abu na girmamawa yayi. Irin maganganun da ya kamata mutum ba a kallon su, a tsaya ga abin da ya tabbata da sunna. Na
باب ما جاء في نشر الأصابع عند التكبير. قال حدثنا قتيبة وأبو سعيد الأشج قال حدثنا يحيى بن اليمان عن ابن أبي ذئب عن سعيد بن سمعان عن أبي هريرة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا كبر للصلاة نشر أصابعه. حديث أبي هريرة حسن، وقد روى غير واحد هذا الحديث عن ابن أبي ذئب عن سعيد بن سمعان عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل في الصلاة رفع يديه مدا، وهو أصح من رواية يحيى بن اليمان، وأخطأ ابن اليمان في هذا الحديث.
ta haka hadisi ne da ifi ya ibn Yaman shi da matsala. Ibn Abi Zaib sunansa Muhammad Abdurrahman ibn Abi Zaib al-Madani, yana karan Malik abin da
قال وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال
hadisi Abu da Ali ibn Abi Talib ya inganci. Kun ga abin da ya ce can ko wa bil bab an Ali mun yohe can baya wa Aisha wa hadisu Ali ibn Abi Talib ajwadu isnadan wa asahu min hadisi Abi Sa'id wan gade. Daga wanga ƙari yana da magana ƙari au abin nafisi abin wa suratin ɗin nan. Ruwaya Ali ba ta da ƙari, ya akwai magana a kai. Shi yasa manan ga nusan mu an ka ce Tirmidhi ya ce hadisu hasanu, kaga mun ce hasan asalin shi mina ne da ibi ta hanyoyi. Da haka wanga ƙari da ya ce wa suratin baya da shahid wanda zai inganta da shi. Don haka magana ingantatta, in ka tsaya ga karatun Fatiha, ka karanta Fatiha, sallah ka ta yi. Kai ta karatun Fatiha, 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 ba ma ne ce sallah ka ba ta yi ba. Wannan ƙarin akwai magana a ciki ne.
باب ما جاء في فضل التكبيرة الأولى. قال حدثنا عقبة بن مكرم ونصر بن علي الجهضمي قال حدثنا أبو قتيبة سلم بن قتيبة عن طعمة بن عمرو عن حبيب بن أبي ثابت عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتب له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق.
Ina Abdallah,
وقد روي هذا الحديث عن أنس موقوفا، ولا
ina Abdallah, hadisi ne nan.
أعلم أحد رفعه إلا ما روى سلم بن قتيبة عن طعمة بن عمرو عن حبيب بن أبي ثابت عن أنس.
وإنما يروى هذا عن حبيب بن أبي ابن حبيب البجلي عن أنس بن مالك قوله. قال حدثنا بذلك هناد.
Da ina da ita, na ta raba ta yanzu ban da ko guda. Wani ne ya yi kawai ya yi rubutu akan wannan hadisi. Da ina da ita ta dogo haka, na ta raba ta, amma ni yanzu ban da ko guda. Ba haka dai hadisi ne na Albani hassana shi. Kaga mutum ya samu raka abin nan sallah kwana 40 cikin jama'a, yana samun kabbara harama, to zai samu bara'a daga abubuwa biyu, daga wata jahannama da kuma munafici. Duk wanda zai yi sallah cikin jama'a kwana 40 baka rasa kabbara harama ba, to ka samu bara'a biyu, daga wata jahannama da kuma daga munafici. Ya kamata mu gwada magani sai da gwaji. Akwai wanda suka yi alkawali yanzu za su yi su daga hannu. A mutum ɗaya. A ba insha Allah za a kawo mana ba. A jama'a ba ku yi nan ban ga kowa ta ba, nan ban ga subhanallah. Kuma alkawali kaya ne fa, alkawali kai lalle akwai aiki. Duk can baya ba wanda ya tayi ko ba su ji na.
Sautin ne ya yi ƙasa saboda rashin ƙarfin wuta.
Eh? Su ƙara yi, wanda sun kai su ƙara yi. A shi alheri ba a ce an yasa ba a tsayawa.
قال حدثنا بذلك هناد.
Wa abu da rabbaka ta ci kalaƙin.
قال حدثنا وكيع عن خالد بن طهمان عن حبيب بن أبي حبيب البجلي عن أنس نحوه ولم يرفعه. قال وروى إسماعيل بن عياش هذا الحديث عن عمارة بن غزية عن أنس بن مالك عن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نحو هذا. وهذا حديث غير محفوظ، هو حديث مرسل. وعمارة بن غزية لم يدرك أنس بن مالك. قال محمد بن إسماعيل: حبيب بن أبي حبيب يكنى أبا الكشوثة ويقال أبو أميرة. باب ما يقول عند افتتاح الصلاة. قال حدثنا محمد بن موسى البصري قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن علي بن علي الرفاعي عن أبي المتوكل عن أبي سعيد الخدري قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا قام إلى الصلاة بالليل قال كبر، ثم يقول: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، ثم يقول: الله أكبر كبيرا، ثم يقول: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وفي الباب عن علي وعائشة وعبد الله بن مسعود وجابر وعبيد وجبير بن مطعم وابن عمر. وحديث أبي سعيد أشهر.
Ba ta daɗe.
وحديث أبي سعيد أشهر حديث في هذا الباب. وقد أخذ قوم من أهل العلم بهذا الحديث، وأما أكثر أهل العلم فقالوا بما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. وهكذا روي عن عمر بن الخطاب وعبد الله بن مسعود. والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم من التابعين وغيرهم. وقد تكلم في إسناد حديث أبي سعيد، كان يحيى بن سعيد يتكلم في علي بن علي الرفاعي، وقال أحمد: لا يصح هذا الحديث. قال حدثنا الحسن بن عرفة ويحيى بن موسى قال حدثنا أبو معاوية عن جارية ابن أبي الرجال عن عمرة عن عائشة قالت: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا افتتح الصلاة قال: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. هذا حديث لا نعرفه من حديث عائشة إلا من هذا الوجه، وحارثة قد تكلم فيه من قبل حفظه. وأبو الرجال اسمه محمد بن عبد الرحمن المديني.
Kawai da mun ka sani du'a istifta, wannan shi aka ce du'a istifta. Jamhur sun tayi akan yin du'a istifta. Hanafiya ma sun ce wajibi ne. Ga masaba Hanafiya dole kai du'a istifta, in ba kai ba kai laifi.
Amma malikiya ga mashhuriyar magana malikiya babu du'a istifta, amma akwai ruwaya daga Malik yana yin du'a istifta. Amma abin da yake mashhuri ga musamman malikiya ba du'a istifta, amma akwai ruwaya da ta zo yana yi. Da haka dai du'a istifta anwa'u ce daban-daban ce. Allah ji kan Muhammad Nasir bin Albani, Allah saka mai da alkhairi, nan kusa yana cikin littafin za ishara sifitu salat nabi ya kawo nau'uka daban-daban da du'a istifta, wanda kuma kowane kai yayi in tana ka haɗa shi biyu ko uku ko huɗu gwargwado kana jujjuyawa zai fi. Kuma akwai abin ga mafi inganci wancan hadisi na Abu Huraira, Allahumma ba'id baini wa baina khadaya, wani shi duk inganci cikin hadisai na du'a istifta. Amma kowane kai akwai na Ali mai tsawon nan, akwai wani, akwai wani duka. Zaka ko ga malikiya akwai kauli wanda ya nuna akwai du'a istifta, balantana ga hadisai karara sun zo na.
باب ما جاء في ترك الجهر بسم الله الرحمن الرحيم. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا سعيد بن إياس الجريري عن قيس بن عباية عن ابن عبد الله بن مغفل قال: سمعني أبي وأنا في الصلاة أقول بسم الله الرحمن الرحيم، فقال لي: أي بني، محدث، إياك والحدث. قال: ولم أرى أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أبغض إليه الحدث في الإسلام يعني منه. قال: وقد صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ومع أبي بكر ومع عمر ومع عثمان، فلم أسمع أحدا منهم يقولها فلا تقلها، إذا أنت صليت فقل الحمد لله رب العالمين. حديث عبد الله بن مغفل حديث حسن، والعمل عليه عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وغيرهم ومن بعدهم من التابعين. وبه يقول سفيان الثوري وابن المبارك وأحمد وإسحاق لا يرون أن يجهر بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا: ويقولها في نفسه.
Wannan matsala a tafsiri ka wannan Imam Tirmidhi ya haɗe matsalar. Wadda matsalar take shi basmala, bancin saɓanin da kun ka sani, shin aya ce cikin Fatiha ko ba aya ba ce? Wannan saɓani sananne. Masaba Imam Shafi kuma shine abin da Imam Shafi yake a kai, cewa basmala ita ce aya ta farko a cikin suratul Fatiha, kuma wasu ƙora'u sun ce akan haka. Don haka ga masabar Shafi'iyya dole sai ka karanta basmala. To ba shi a matsalar ba, matsalar bayyanar da karatun basmala wurin da ake karanta Fatiha a bayyane. Malamai suka yi magana a malikance, malikiya gaba ɗai babu basmala a cikin sallar farilla da za a karanta ta, amma suka ce ga nafila ana yi, to bayyana suka ce ba za a yi. Wasu malamai suka ce ita Fatiha wai basmala ana iya karanta ta, amma in ka zo ko da bayyana ne to a asirta ta sai a buɗe karatu da alhamdulillah. Misali bayan ka ta istifta kafin ka bayyana abin irin sallar isha ko magarib, to sai a ji ma musa su ka kana ce alhamdulillah. Amma suka ce a dole sai an bayyana, za a bayyana tun da Fatiha ne, su ne an masabar Shafi'iyya. Amma zance mafi inganci ruwaya ta zo ko na cikin Bulugul Maram tana kanu yasirruna, ruwaya Ibn Huzaima, la yajharuna ay la yasirruna basmala, ana ci ana karanta basmala, amma abin da yayi to a asirta ta, saboda hadisin da ya zo na Abu da wanga da aka ban mu somawa da mi da alhamdulillah. Ina fata an gane magana. Eh, akwai wani gani gaba ɗaya ba a karanta kamar malikiya, Babu basmala gaba ɗaya ga farilla, sai ka fara alhamdulillah, amma sun yi tana yi cikin nafila. Akwai wanda ka ganin za a bayyana kai tsaye kamar masaba abu abin nan Shafi'iyya. Akwai littafin wannan Hadith Bagadadi, Aljaru bil Basmala, yana nan an buga shi, amma Ibn Abdulhadi ya mai taqibi. Imamu Dara Kuɗini rahimahullah ya tashi, mutumin Bagadadi ne, sai ya tashi ya je Misira. Sai Malikawa Misira na lokacin suka kewaye shi, suka ce kai ne shugaban masana hadisi a duniya a lokacinka, akwai wani hadisi da ya inganta cewa manzon rahama ya bayyana karatu da basmala? Malikawan Misira ya ce to kasan mutanen Allah gara kuɗi ne ce in dai marfu'i ne mana ga manzon rahama ba abin da inganta, amma ya inganta daga wasu sahabbai. Wasu sahabbai wajen karatunsu sun bayyanar da basmala, ma'ana sun jahar, amma marfu'an ga manzon rahama in ji Imamu da kuɗi, kasan shi ma ba Shafi'i ne, ya ce to babu abin da ya inganta. Shi yasa shi Imamu Khatib Baghdadi ya tara aljahar bil basmala, ya kawo ruwayoyi daban-daban. Ibn Abdulhadi almajirin Ibn Taymiyya ya mai taqibi, amma Ibn Taymiyya rahimahullah da Ibn Qayyim ka diba cikin Zadul Ma'ad ya ce babu, sun ce babu laihi a hayanan wani lokaci wajen karatunka na bayyana ka bayyana da basmala. An luri da wannan. Da wannan ya shigo gari wannan ƙasar tamu sai ya zo da bayyana da basmala ko wannan ne a ɗan Senegal wani laya kake?
Yes.
Ha? Yes, da ya to ai shi fara bayyana ba gani mutanensa yan faida har yanzu suna bayyana basmala.
Da kabalu.
Eh, a wannan yana magana da basmala ce. Ai ya kawo sunnoni kuma ya amma ya kawo shirkoki. Kwarai da gaske.
Babu marra al-jahra bismillahir rahmanir rahim.
Yana da kyau ku diba shi. Malam abin nan Dr. Dayar mai gari. Dayar haka yake suna ko? Wanga na biyu ke. Ka sai ya yi littafi a kansa. Allah ji kamala bakar kuma shi yasa an buga littafin ne akan tarihin Ibrahim Inyass. Littafin ni yana da shi tun wajen 82 nake da littafin.
To ba
Yasa an ka a ina ushe na. Wato wata suniya risala ta doktora kenan ba ka da shi.
Kan a ina da raddin dai da suka yi mai ina da shi.
A to risala ce doktora akan rayuwar shi Ibrahim Kaula can ya zanna.
Wani dan Murtaniya.
Eh, wanda Murtaniya yana da wannan raddi. Ne da sauran da wanga nan na Kano. Amma dole raddin banza ne ya shiga sosai gidan ya zanna, duk aikin da yana cikin gidan. Haka ya kawo wasu abubuwan da ya ba su takaici. Shi yasa lokacin Malam Abubakar Gumi can yasa Saudiya an ka buga littafin an kai ta ba ana sai da shi da arha lokacin Malam Abubakar Gumi. Ku samu littafin yana da muhimmanci ƙwarai. Ina hayatu wanga ko Ibrahim bin Ibrahim Kaula.
Ibrahim Inyas As-Senegali.
Na. Eh, hayatu wa bin littafin ne mujalladi ya dan girma haka. Eh, da za a arha aka yi ta raba shi saboda lokacin kyauta an ka buga. Allah ji kansa ma an yi rashi. Ya kamata 'yan uwa su yi ƙoƙari, an ce yana da littafin haɗuɗai raddi ga 'yan bidiya da sauransu, a yi ƙoƙari a samu wani abu ga littafin nan nashi. Wallahi wai ka ji shigantaka, wai sai da ya mutu an ka ba shi profesa. Yana dokta an ka ƙi sun ka game kai Arabic department sun ka hana shi, wai sai da ya mutu wai an ka ba shi profesa. Kuwa bayan ce mutu ya mutu profesa mi bayan ka ta yi wai ƙeta ce ƙwarai da gaske. Malamin nan yana yi.
Za a raba gado da takardai.
A shigantaka ce dai sheri ne. Dama suna ganin sun huta da shi.
Subhanallah.
In muna karatu biyu ke akwai wani mutane sun san shi wani sun san shi, shi ma yanzu zan profesa. Wallahi cikin aji da mun ka taho yana karanta da mu biyu ke ɓaci shi ka karara zagin sai ke ko lokaci na zagin sa cikin aji Shine wanda in ka rubuta salatul fati ka ci. Wallahi malam. Salatul fati akwai yan uwa cikin yan ajin wanda ya rubuta salatul fati ya ci. Shi da ya rubuta ya ba takarda kuma ya ci. Shi yana nan ya zan professor wanda kawai nan ɗabi'a. Kusan shekaru kusan 30 lokacin yana ko yana ya kare ma abin gashi digiri ne na farko yana masa lokacin da ya karanta da mu. Abubuwan na malam ba su da adalci.
باب ما جاء في تحريم سبحان الله.
Na.
باب مرة الجهر ببسم الله الرحمن الرحيم.
Babu. To ka ji wannan kauli na Shafi'iyya kenan.
قال حدثنا أحمد بن عبده قال حدثنا المعتمر بن سليمان قال حدثني إسماعيل بن حماد عن أبي خالد عن ابن عباس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يفتتح صلاته ببسم الله الرحمن الرحيم وليس إسناده بذاك.
Kun ji dai magana na faɗi na Daraqutni ko cewa babu hadisin da inganta in ji Imam Daraqutni da annabi ya bayyana da basmala, amma ya zo ga wasu sahabbai kamar irin wanka kaya kaga da ifi ne.
قال وقد قال بهذا عدة من أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، منهم أبو هريرة وابن عمر وابن عباس وابن الزبير ومن بعدهم من التابعين، رأوا الجهر ببسم الله الرحمن الرحيم، وبه يقول الشافعي وإسماعيل ابن حماد هو ابن أبي سليمان،
Kajiya. Ibn Abbas. Wannan shine
وأبو خالد هو أبو خالد الوالبي واسمه هرمز وهو كوفي. قال الشيخ ضعيف الإسناد.
ai shine ma faɗi ai shi kai ne Tirmidhi ya faɗi ai. Eh, ya ce walaysa isnaduhu bi zaka.
باب ما نعم نعم.
Shi kai ne ya da hadisin. Ai na ce muku ku riƙe wancan ka'ida ta magana Imamu Daraqutni da ishe ka. Tunda shi Shafi'i ne da yan Malika suka tsare shi ya ce in dai marfu'i ne to ba inganta ba. Amma in daga sahabbai to akwai wanda inganta kuma kaji yanzu mun ji wasu daga cikin su Abu Huraira da Ibn Umar da Ibn Abbas da Abdullah ibn Zubair. Su mu suna gani ana bayyana. Shi ya ɗauki Ibn Qayyim da malamin sai Ibn suka ce in ka bayyana wani lokaci ba laifi, amma ya zama da'ima abadan in za ka karanta ka bayyana to bai da asali haka.
باب ما جاء في افتتاح القراءة بالحمد لله رب العالمين.
Wannan shi ya inganta. In za ka buɗe karatu da shi za ka buɗe.
قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان يفتتحون القراءة بالحمد لله رب العالمين.
Na'am.
قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين ومن بعدهم، كانوا يستفتحون القراءة بالحمد لله رب العالمين. قال الشافعي إنما معنى هذا الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وعثمان كانوا يفتتحون القراءة بالحمد لله رب العالمين، معناه أنهم كانوا يبدأون بقراءة فاتحة الكتاب قبل السورة، وليس معناه أنهم كانوا لا يقرؤون بسم الله الرحمن الرحيم. وكان الشافعي يرى أن يبدأ بسم الله الرحمن الرحيم وأن يجهر بها إذا جهر بالقراءة.
Kaga Allah ji kan Shafi shi abin da ta ma kaga ba haka ba ne ko wannan ƙoƙarin shi ne dan shi yana ganin sai a bayyana da basmala. Wanda ni ce ya ɗauki basmala aya ce cikin mi Fatiha, to haka shi kaga yana gani da wanga hadisi aka kawo sai mai wanga cewa wai suna fara Fatiha ne kafin sura, wai shi aka ni kaga wannan fahimta ba ita ce, ba ita ce. Kawai jam'i wanda ya kyawu shine ka karanta basmala sirran, amma ka fara in bayyana da karatu da kai da alhamdulillah, wannan shi a daidai ba ra'ayin Shafi ba rahimahullah.
باب ما جاء باب ما جاء أنه لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب. قال حدثنا محمد بن يحيى بن أبي عمر المكي أبو عبد الله العدني وعلي بن حجر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن محمود بن ربيع عن عبادة بن صامت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. وفي الباب عن أبي هريرة وعائشة وأنس وأبي قتادة وعبد الله بن عمرو.
قال أبو عيسى: حديث عبادة حديث حسن صحيح، والعمل عليه عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم، منهم عمر بن الخطاب وعلي بن أبي طالب وجابر بن عبد الله وعمران بن حسين وغيرهم، قالوا: لا تجزئ صلاة إلا بقراءة فاتحة الكتاب. وقال علي بن أبي طالب: كل صلاة لم يقرأ فيها بفاتحة الكتاب فهي خداج غير تمام. وبه يقول ابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق. سمعت ابن أبي عمر يقول: اختلفت إلى ابن عيينة 18 سنة، وكان الحميدي أكبر مني بسنة. وسمعت ابن أبي عمر يقول: حججت 70 حجة ماشيا على قدمي.
Allahu akbar. Ganan kaga fa'ida ce tarihiyya. Shi wannan Abi Umar al-Makki Musnad ya rubuta Musnad, sai dai babu shi, sai dai cikin ma'alat aminan abin nan Matalibul Aliya na Ibn Hajar, wajen ya tara masanid wajen takwas samaniya waɗanda yanzu babu su a buge kamar irin Jami'ar Tirmizi, amma ya hahaɗa su. Haka malami ne, kaga ya zumci Ibn Uyayna shekara 18. Ba irin yin karatu na yin namu na jami'a, ka lizimci malami kana karɓar karatu ga shekara 18, ka gani. Sannan kuma Humaidi Abdullahi Zubair, malamin Buhari, shi ma ɗan Makka ne. To shine shi yake cewa ya girme shi da shekara guda, duk malamin su guda, Ibn Uyayna. Sannan ga wani falala da Allah ya mashi, ya yi haji 70 ƙasa. Dama Makka yake, kawai da Makka ka takawa lokacin sai ta zuwa Mina zuwa Arfa. Ya yi haji a ƙas 70, shi wannan Ibn Abi Umar al-Makki. Wannan zalika fallahu yuti man yasha.
باب ما جاء في التأمين.
Ibn Abi Rabah shi ma ya yi haji 70. Dole da gaske. Wani ciki babu tarki jihar.
Menene matsalar nashi?
Wani babu mara a jihar ko saman shi?
Annahu la salata illa bi fatiha.
Oh, wannan.
Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar al-Makki.
Shine muka faɗin tarjuma.
Abu Abdullah al-Adani wa Ali bin Hujr. قال حدثنا سفيان بن عيينة.
Saurara, حدثنا محمد يحيى بن أبي عمر المكي. Ibn wa? In shine eh tsari ne ma. Shi muna ya ba mu full suna ne za ta mana. A babu ya ibn Yahya. Sunansa Muhammadu ne Yahya, Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar al-Makki Abu Abdullah al-Adani. Wanka naka ko sai ihtisari. Galibi ana ciya mashi ibn Abi Umar al-Makki. Eh, ba shin karo. Eh, shine sunan nashi.
قال حدثنا بندار محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن حجر بن عنبس عن وائل بن حجر قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقال: آمين، ومد بها صوته.
Wannan shine yahi abin nan.
وفي الباب عن علي وأبي هريرة. حديث وائل بن حجر حديث حسن، وبه يقول غير واحد من أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين ومن بعدهم يرون أن يرفع الرجل صوته بالتأمين ولا يخفيها. وبه يقول الشافعي وأحمد وإسحاق. وروى شعبة هذا الحديث عن سلمة بن كهيل عن حجر أبي العنبس.
Ibn Abi.
عن حجر
Abi
أبي العنبس عن علقمة ابن وائل عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقال: آمين، وخفض بها صوته.
Wannan ruwaya da ifiya ce.
سمعت
Waccan ta farko ita ce ingantatta.
قال سمعت محمدا يقول حديث سفيان أصح من حديث شعبة في هذا، وأقطع شعبة في مواضع من هذا الحديث فقال حجر أبي الأنبس، وإنما هو حجر ابن عنبس، ويكنى أبا السكن، وزاد فيه عن علقمة ابن وائل، وليس فيه عن علقمة، وإنما هو عن حجر ابن عنبس أو وائل ابن حجر. قال وخفض بها صوته، وإنما هو ومد بها صوته. وسألت أبا زرعة عن هذا الحديث فقال حديث سفيان في هذا أصح من حديث شعبة. قال وروى العلاء بن صالح الأسدي عن سلمة بن كهيل نحو رواية سفيان. قال حدثنا أبو بكر محمد بن أبان قال حدثنا عبد الله بن نمير عن العلاء بن صالح الأسدي عن سلمة بن كهيل عن حجر بن عنبس أو وائل بن حجر عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث سفيان عن سلمة بن كهيل.
Akwai fa'ida guda biyu. Shi Allah tabaraka ta'ala da yake kamala ga ɗaya take. Shu'ba ga sanin hadisi a lokacinsa ba irinsa. Sufyan Sauri ka ce mai amiru mu'minin fil hadis, amma sai an kashe rabai da wani abu shi ko bai riƙe sunaye da kyawu. Shi Shu'ba shi nan jaraba ta samu ana yana kurakure da sunaye. Kaga nan kuskuren da ya yi sai samun ga alif da lam, Hujur Abil Ambas, alhali sunan shi Hujur ibn Ambas. Wannan shi na an ka taɓai amiru ibn fil hadis, ba don Shuba ba to da babu jarh ta'dil a Iraq. Shi ya ba da lokacinsa duk wani rawi sai ya gano shi, amma wajen haddace sunaye sai ya samu hami suna wanga sai ya kuskure. Ka su ko malaman hadisi ba su daga kawa ko rabin abin kai sai an tayar da kai. To wannan an gano ga wannan shi da kai na ya itirafi ya ce Sufyan Sauri don a karanu ne da Sufyan Sauri da Shu'ba tare suke, galin malaman su 70 ko 80 bisa ɗari duk malaman su guda. Ya ce Sufyan ya hini har da ya hini riƙa hadisi, amma tare kan Sufyan na ce mai to wannan yana cikin abubuwa zai nuna shi mutum ɗan tare ne. Sannan kuma ga Malikiya sun tafi ga wanga hadisi mai rauni na cewa a ɓoye amin. Ga Malikiya waga ruwaya da ifiya ce, Imam Madara kuɗin ya je da shi cikin sunan haka, amma ruwaya ingantatta shine Annabi sallallahu yana bayyanar da amin, yana miƙe sautinsa wa madda biha sautahu. Wannan ita ce ruwaya mahfuziya. Ruwaya wadda da ifiya ce ta cewa fada biha sautahu haka din, amma su Malikiya ba su bayyanar da amin, sai kaga sai dai tare da kuma cikin Muwaɗɗa ga hadisi wanda amin ɗine da amin mala'ika da tilimi sun kai za a gafarta mishi, ga yanin cikin Muwaɗɗa, amma ba su ga hadisin.
حدثنا أبو بكر محمد بن أبان قال حدثنا عبد الله بن نمير عن علاء بن صالح الأسدي عن سلمة بن كهيل عن حجر بن عنبس عن وائل بن حجر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه حديث سفيان عن سلمة بن كهيل. باب ما جاء في فضل التأمين.
Na ga marigayi Abu Sakal Huwaini yana wagga magana da ni ta Shu'uba, ya ce ya gano wuri 300 da Shu'uba ya kuskure sunaye. Yana nan cikin littafi nashi Auzul Mina Midani wanda ya akan Mu'jamal Tabarani, Mu'jamal Tabarani mujalladi 6 na shi ya fi Sakal Huwaini. Ce to masu abu.
قال حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا زيد بن حباب قال حدثني مالك بن أنس قال حدثنا الزهري عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الإمام فأمنوا فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. قال أبو عيسى: هذا حديث أبو هريرة حديث حسن صحيح. باب ما جاء في السكتتين. قال حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى.
Sakatatain lokacin du'a istifta Da kuma bayan ka ƙara karatu kafin ka yi ruku'i. Wannan shi ne ake magana. Amma babu hadisi bai inganta ba ga waɗanda ka gani dole sai ma mu sun karanta Fatiha sai liman in ya ƙare ya shu. Wannan bai tabbata ba daga sunnan manzo Rahama. Ibn Taymiya cikin Fatawa Kubra ya raddi ga ma Buhari ga wannan abu. Don haka in ma kana ganin haka to ka bar wanda ya ga sai ya karanta fatiha wajibi ne, to ya karanta haka nan liman na yi. Amma ce liman ya ɗauke wuta bayan ya karanta fatiha wai don mamu su karanta, wannan bai tabbata ba. Gayatul am kawo da Abin Hajar ya ambata daga Abu Salamatu na Abdurrahman, shi an ka fara rahoto wannan kuma haka tabi'i ne. Haka ba abin da inganta na a yi shi bayan liman ya shi bayan kare fatiha wai don wasu su karanta fatiha in dai bai ne yake, wannan bai inganta ban marfu'a.
قال حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الأعلى عن سعيد عن قتادة عن الحسن عن سمرة قال: سكتتان حفظتهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأنكر ذلك عمران بن حصين وقال: حفظنا سكتة، فكتبنا إلى أبي بن كعب بالمدينة، فكتب أبي أن حفظ سمرة. قال سعيد: فقلنا لقتادة: ما هاتان سكتتان؟ قال: إذا دخل في صلاته وإذا فرغ من القراءة. ثم قال بعد ذلك: وإذا قرأ ولا الضالين. قال: وكان يعجبه إذا فرغ من القراءة أن يسكت حتى يتراد إليه نفسه. وفي الباب عن أبي هريرة قال أبو عيسى: حديث سمرة ابن سمرة حديث حسن، وهو قول غير واحد من أهل العلم، يستحبون الإمام أن يسكت بعد ما يفتتح الصلاة وبعد الفراغ من القراءة، وبه يقول أحمد وإسحاق وأصحابنا.
Hadisin bai inganta ba saboda cikin sanad akwai Abdul A'la, akwai magana a kai ne shi illa hadisin. Ga ruwa ya kata da an Hasan ba ta da wani matsala. Na Hasan duk da yake na Hasan yayi abin nan mudallisi ne kuma bai sarraha ba da ce an Samura, amma illa dai wadda ta yi ita ce Abdul A'la.
باب ما جاء في وضع اليمين على الشمال في الصلاة.
Kuma kun ga ko da haka din ne nan kaga ba na liman ya shu ba ne har wani karanta Fatiha babu mai ko dai da istifta ko dai mai da numfashi bayan mutum ya ƙara kira ta hanyar rukuni. Zuwa mai ruwan na jama'a bacci ya kai ko a gani washin da karu kan.
قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب عن قبيصة بن هلب عن أبيه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤمنا فيأخذ شماله بيمينه. وفي الباب عن وائل بن حجر وغطيف بن الحارث وابن عباس وابن مسعود وسهل بن سعد. قال أبو عيسى: حديث حسن، والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين ومن بعدهم، يرون أن يضع الرجل يمينه على شماله في الصلاة، ورأى بعضهم أن يضعهما فوق السرة، ورأى بعضهم أن يضعهما تحت السرة، وكل ذلك واسع عندهم. واسمه هل يزيد ابن قتادة الطائي.
Ga wani tambihi da yawa ana kuskure a kai. Wata yumna saura ala yusra daban, alƙabdu daban, ƙabdu daban, wata yumna ala yusra daban. Hadisan wata yumna ala yusra sun inganta, tabbatattu ne ga su cikin waɗannan, amma hadisin ƙabdu daban. Don haka in kai wata yumna ala yusra ba ƙabdu kai ba, amma sai a ce ɗan ƙabalu. Ƙabalu daban shine ka aza hannun ka ka damƙe shi haka, ko dai daga nan zuwa haka, shine ƙabdu damƙiya. Amma wato shine haka. Shi wada'u ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin wada'u ga sunan hadisai ingantattu. Ka aza hannunka haka, tafinka na dama akan bayan tafinka na hagu, wanda shi aka ce wada'u. Shi ko qabdu ka riƙe haka, qabada damƙa. Hadisan wada'u yumna al-yusra ingantattu ne, ba wanda isa da afasu. Hadisan qabdu ne aka magana. Da haka amma wasu ba su rabewa sai su ɗauka duka ɗaya ne. Kaga ga abin da yake cewa Wal amal ala hadha inda ahli ilmi ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tabi'ina wa man ba'dahum yarawna an yada rajul yaminahu ala shimalihi bis salah. Kuma gashi ya inganta wanga hadisin, ya ambaci hadisin, ya ce hadisin Hulbin hadisin Hasan. Sannan ya zo cikin Muslim na Wa'il ibn Hujr. Duka hadisai duka arabi ga magana ingantatta, kowane ya inganta. Hadisin Sahal ga yanan cikin Muwadda wanda Buhari ya kawo, kaga shi wannan qabdu ne, wannan hadisi qabdu ne, amma waɗanda sauran hadisai wada'u ne. Albaniyin kundi ba su salat ya nuna inda ma za ka aza tsakanin mi ko da hadisi ya nuna rasak da mi To da sa'i nan haka za ka yi, in kai haka shi kai wata yumna al-sura, ba shi ne qabdu ba, qabdu damqa.
Rusuwa sa'i.
To kuma ce ruwa ta ma ingantu nan Imam Malik ya roto cikin Muwadda, sannan Buhari ya taji shi. Amma wasu wani ɗan dagaji ya yi shirme ne, wai shi nan da tsuguni ne ko bai karanta wani hadisi saboda ta'assubanci ya da abu hadisai. Kuma koyi ne ga wasu littafai yan shana kiɗa ɗin ne, ina da littafansu wasu suka yi na soke hadisan waɗannan na Muwaɗɗan ma saboda ta'assubanci. Imam Malik ya ta da hadisin cikin Muwaɗɗa, amma saboda kaiwa matuƙa ga ta'assubanci sai dai sadalu sun ka da a fashi. Wai wanda kaka kariya kuma ya rawaito hadisi, malamai suna cewa hadisan Muwaɗɗa a sahu Buhari ma ya rawaito na hadisi ta Imam Malik, amma kana da ƙarar hali ka da a fashi, ko ba wanda riga ka, ko ba ka da ahaliya. Allah sauka, Allah ka tsare mu ta'assubanci.
Ko ganin wani dalili da suke cewa ai ya saba ma amal ahlul Madina.
Ai wannan ne cikin wani shana kiɗa ka sun yi komai ta'assubanci. Wai shi littafin a mi suna ne wannan Mudawwana, wai ya yi Muwaɗɗa don ji daɗi, wai ya yi Muwaɗɗa saboda mi abubuwan da suka so na son rai suka gani cikin abin ga. Eh, wanga shi wa Mudawwana Imamu Maliku bai san shi, bai san Mudawwana ba, sai bayan shekaru da rasuwa ta yi an ka samu Asad wani ya taho ya nemi fatawoyi ga ɗan Kasimu ya hahaɗa ya yi tashi daga baya wa Tsohonon ya taho Sa'id ya zo ɗauko ta ya dawo da ita a Misira, ya sake tambayoyi ga Ibn Qasim, ya canza ra'ayi ne, sannan ya ce ga abin da ya kiya ga Maliku. Haka wa ita ce Mudawwana. Amma Muwadda Maliku shekara 20 ko 30 ko 40 ga ta gaba ne ya rasu da ita, an ce wai wani abu ya hina shi.
Sheikh Ahmad ya yi wani tafsili Shankiti. Sheikh Ahmad mai Mawahibul Jalil ya wani tafsili da ya ce dan Ibn Qasim abin da yake magana na karaha qabdu, shi yasa ma magana ya kawo ta ne a babin istinadi, amma ba wadu'u ba. Hadisan da duk aka rawaito daga Maliku ya ce wadu'u ne, ya ce wannan ba.
Kaga ga ba, amma wannan rashin arabi wannan ba rabe wada uba da qabdu inda su Malikiya ka nuna ka ba shi da ya ce haka ba, ba shi suka itimadi ba ne makruhi, shi yasa suka ce to ne ina itimadi in kai wada babu itimadi aza ɗaya kai, amma in ka damƙe ne ka aza ga gabanka kai itimadi in ma haka ɗin ne. Haka ya kamata masu magana nan su koma makaranta su rabe abubuwa ƙwarai. In za ka yi raddi, ka yi raddi ilmi, ba kawai na hawa ba, kwashi nan kwashi nan ka haɗa ka tayi.
Sannan ya tabbata malam amal ahlul Madina ne.
Ba ahli Madina ba ne, maganan Maliku dai ce. Sannan ya tabbata Imamu Maliki rahimahullah qabdu ya kai ko kuwa ya kai wannan sadalun da ya yi lokacin da wani gwamna na Madina yabba Maliku kashi, Amma Maliku bai daga hannayensa ya yi wannan. Duk malaman Maliku na Madina duk sun tabbatar da Maliku bai sadalu. Sai lokacin da wannan jarabawa ta samai wannan gwamna ya sa an ka bashi kashi. To ya za a haka? Kadiba abin da Ibn Abdul Bar al-Maliki ya ce cikin tabi ga matsalar. Ya ce duka malamai dan Kasimu ɗaya an karɓo wannan ruwa. Duk almajiran Imam Malik sun tabbatar da Imam Malik bai sadalu.
باب ما جاء في التكبير عند الركوع والسجود.
Allah sa ta yi. Ta Musa bismillah. Eh?
Lokaci ai? To, mu tsaya nan kenan ko?
Eh, in mun kai sallah sai a ci gaba ko?
To, alhamdulillah.
Kun ga littafi na daɗe da shi shekaru,